AB Ahlul
To masu kallon mu da sauraron mu, yau ma muna tare da Malama Ummi wadda aka fi sani da Ummi Mai Sharifiya. A wancan makon mun tsaya akan cewa za ta mana bayani akan yadda ita kanta 'yar annabin ta yi rayuwa da mijinta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ita Sayyida Zahra, Allah ya ƙara mata yadda, abubuwan da ta yi a gidan mijinta ya zamana da farko abin da ta fara sawa a gidanta, ta ɗora a kai, ta ɗora kowa a kai wanda yake cikin wannan gida, shine tsoron Allah. Ta kasance mai tsoron Allah a duk abin da za ta yi a cikin gidanta. A duk abin da za ta yi a zaman auren ta kasance tsoron Allah shine a farko. Sannan ta kasance ita duk wanda ya zo gidanta neman taimako za ta bashi. Don akwai wanda ya zo ya sallama ya ce, ya ahalin gidan nubuwa, ga mai neman taimako ya zo a taimaka masa. Sai da Zahra ta shiga ciki sai ta ɗauko shimfiɗar sai nasan da Imam Hussein ta kai masa. Sai ya kalla ya ce shi dai ba wannan ba. Da ta koma sai ta cire sarƙar wuyanta sai ta bashi. Mai taimakon dai bai zo ya rasa ba. Kin ga kenan baki da hujja wai ki ce wai ke baki da shi ne, ko ke talauci ko kuma baki da shi ba. Za ki iya taimakawa kowa a duk yanayin da abin da Allah hore miki. Shimfiɗar 'ya'yanta ta ɗauka ta bashi.
Kuma ya ce mata ba shi yake buƙata.
Kuma da aka dawo sai ya ce shi ba shi ba, ba wannan ba, ba wannan yake so ba. Shi wannan ma in ya je ba kuɗi zai kawo masa ba. Kawai sai ta koma ta cire sarƙar wuyanta ta zo ta bashi. Yanzu na to a hanya na goni yaro an biyo shi, laifinsa almajiri ne yayi bara ya ce abincin bai masa ba. Yan unguwa an yi tara tara tara, mijin matar ya taho a guje, mata sun fito dume akan ya ci musu ba zai ci wannan abincin ba, baya ra'ayinsa. Wannan fa duk shine abubuwan da suke faruwa. Sai da Zahra tana yawan kuka a gidan mijinta. Tana yawan kuka.
Akan mijin, yawan kukan da take yi akan kukan farin ciki ne ko kuma kukan ɓacin rai?
Tana yin kuka ne akan al'umma. Don me? Sai da Zahra idan tana yin addu'a a nan take wannan kuka. Saboda me? Idan tashi addu'a tana yi har maƙotanta, 'ya'yanta, al'umma, kowa. Don haka za ta zauna ta miƙa Ubangiji.
Watan shi zama da maƙwabci ya samo asali ne.
Ya samo asali ne. Tunda ana manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa, sahabbai suka ce mun zaci manzo sallallahu alaihi wasallam zai ce maƙoci sai ya gaji maƙocinsa. Da haka sai ta dage da kula da wannan haƙƙin maƙotakar.
To Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya faɗa hakkin maƙwabtaka.
Yawwa.
To yanzu mutane rashin sani ne ko kuma sun sani ne suka take, maƙwabci baya ganin darajar maƙwabcin shi, maƙwabci bai san hakkin maƙwabcin shi ba.
Gaskiya kamar wannan abun kamar son zuciya ne. Tunda zaki ji ana cewa maƙoci na 40 na baya na gefe, 40 na dama, 40 na hagu, amma ko guda ɗaya na farko ma ba za ka sauke haƙƙinsa ba. Kuma tana yawan zuwa gurin mahaifinta ta tambaye shi me yake faru, ya Rasulullahi, ya babana, ya masoyina, da kai Isra'i me ya faru?
To
Me ya faru da 'yan wuta? Me mata suke ciki a cikin wuta?
sabida tausayi irin tasu.
Saboda tausayi. Manzo Allah ya ce na ga mata a cikin wuta. Wata na ganta an ɗaure ta da ƙafafuwanta. Ita ce matar da take fita ba da izinin mijinta ba.
Yanzu ya zama fita ba da izinin miji ba ya zama ruwan dare.
Ya zama ma ado. Kawai miji bai isa ba ne. Miji ba zai yi abin da kurin mace za ta yi abin da take so ne. Aka ce sai ta ce sai ce na ga wata wacce aka ɗaure ta da harshenta, ita ce wacce take aibata mijinta.
Ko da ya mata alhairi kenan sai ta ɓoye alhairin ko kuma yaya?
Yawwa, za ki ji ana cewa me ka taɓa min ko kuma me kake da shi.
Eh, wannan ta'adan mata ta'adan mata.
Ni ba sa'ar aurenka ba ce. Kai ba aji na ba ne. Irin waɗannan abubuwan tashin hankali ne da muke raina ƙanƙantan faɗarsu, kuma sannan suke zuwa su zama tashin hankali a gaba. Ta kasance mai girmama mijinta, mai girmama 'ya'yanta, mai girmama duk wani wanda yake kusa da ita.
Kuma duk da ta san cewa wannan matsayin nata na 'yar manzon Allah yana nan, wannan matsayin nata na shugaban dukkanin halitta yana nan,
Amma ta ƙasƙantar da kanta.
amma duk da haka bata ce ba za ta yi biyayya a gidan mijinta ba. To mu yanzu ni 'yar wane ce, ni babana wane ne, ni babana kaza ne, ke ko 'yar malami ce da malintar da kuma in ta miki wani abu ba za ki iya ɗauka ba.
To yanzu me yake jawa taɓarɓarewa zaurawa suka yi yawa? Laifin mazan ne kan ko laifin matan? Na taɓa miki tambaya kaman a baya.
Kin ga mazan nan fa su ma fa suna fa da laifi.
Laifin su kaman me? Amma ana cewa laifin mata ya fi yawa.
Laifin mazan ma yana da yawa. Yanzu misali, kin ɗauki yarinya ke kin kai ta, za ki ga yarinya ki da ƙibarta da kyanta da komai nata. To fa idan ba ta yi sa'ar mijin nan ba, idan ta fara zugewa kamar ana zuge ta, wallahi wata a hanya in kuka haɗu yarki ce, eh yarki ce, sai ta ƙara ce miki umma, ta ƙara ta sa, sannan zaki waiga.
Tana rama kenan. Tsaban wahalan da take sha a hannun miji.
Tsabar wahalar da zaki sha. Ni na ga yarinyar da wallahi aka mata aure a Sokoto, ta taho ta shige babanta ya shige, tsabar farinta Allah ta zama babbaka.
Bai gane ta ba kenan mahaifinta.
Bai gane ta ba.
Sabida ƙuntata mata da miji yake yi.
Yau su maza yanzu
Amma misali ka aurar da 'yanka, za ka iya dinga bin salsala kar a dinga ɗaurawa ɓangare ɗaya laifi. Dole in ji Hausawa sukan ce ƙarfe ɗaya baya ƙara.
abin da yake faruwa da mutanen mu Hausawa, Malama Rabi, idan aka zo yanzu kin aurar da yarinyanki kin ajiye ta, wani zai shekara ma uba bai je ya ga yarinyar shi ba. Kuma alhalin manzon Allah yana zuwa yana ganin yarinyar shi, yana zuwa yana ganin yarsa.
Yanzu in 'yarka misali ta mahaifina misali yana yawan zuwa ziyara gidana, to yau ya zo misali ko da juma'a juma'a yake zuwa, zai ga kamar shi mijin ko wani abu mahaifina yake nema a gurin shi. Mu mata haka muke fassarawa. Sabida za ki ga ko wani gaisuwa ne, amma wanda ya san kima ya san addini za ka ga yana mutunta mahaifi.
An daɗe zancen na wancan dai asalin dai aka bari. Kin san manzon Allah shi yake tashin sai ya ce as-sala ahlul baiti, sai ya fatashe su. Lokacin da aka saukar da ayan nan, manzon Allah haka yake zuwa yana tashin sai ta zara, sai yana cewa as-salat inna haula ahlul bait, wa'annan su ne iyalan gidana. Amma yanzu kina nufin wani uba ne zai zo yau ya tashi yarsa, gobe ya tashi mijin, ina jin da kansa zai kori uba.
Yanzu dai an sauka.
Ba za a yadda ba.
Zai ce yana matsa musu suna bacci da asuba.
Matsa mana ake, ai ta zaman maki, ai ta surutu, ai ta surutu. To wannan shine. To amma dai da ya zama haka, su ma iyayen nasu laifin yana da yawa. Ya har sai ka te wannan canza sannan zaka san me take ciki.
Yanzu misali sai da ita Sayyida Fatima ta haihu da mijinta, kuma ta nuna wa 'ya'yanta zumunci da tsoron Allah kenan kamar yadda mahaifinta ya nuna musu.
Ƙwarai kuwa. Tunda dai su yauwa, saboda su sun zauna da mahaifiyarsu ne ba na shekaru mai yawa ba.
Suna zuwa gidan babanninsu.
Tunda kin ga ita sai da Zara duk wannan abin da ake yi gaba ɗaya shekarunta a wani gurin ma an ce ruwayar da tafi ƙarfi shekara ta 18.
Gajeren rayuwa gaba ɗaya a duniya.
Gaba ɗaya rayuwarta shekara 18 ne. To yanzu wata sai ta shekara 38 ba za ta iya miki abu ɗaya a cikin wa'annan ba. Lokacin ma wai aka ji an waye, lokacin aka ji an yi daidai, lokacin ne nake daidai da mijina, lokacin ne zan nuna masa ni fa ba sa'a ba ce. Zaki ji ana sa'a na ne, kai sa'an aure na ne, kai aji na ne. To wannan shine abin da yake faruwa.
Yanzu dai wannan maganar ƙalubale ce ga mu mata.
A babba kuwa ba ƙanƙani ba, ba ƙanƙani ba. Dole mata sai ta gane miji shugabanta ne, mijinta za ta masa biyayya. In manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da wanda za a yi wa biyayya ba Ubangiji, da na umarci mace ta yi wa mijinta biyayya, da na umarci mace ta yi wa mijinta sujjada. To wata yanzu dan tsugunna nan ma miƙa ba za ta iya ba. To wannan dai shine duk abin da ya ƙara cikuɗewa ya ɗaure mu. To dole sai fa mun gyara, mun canza, mun bi Allah, kuma mun canza rayuwarmu, mun yi duk abin da ya zamanto in mun yi shi shine yake akan turba kuma shine akan daidai.
Kamar yadda wancan makon na miki wani tambaya cewa aure shi ya kasu, yanzu kin ga nan birnin Kano ne.
Na'am.
To kamar ni misali 'yar Bauchi ce, to a ce zan auri ɗan Kano misali, Al'adan garinmu zai bi ko al'adan garinsu zai bi?
Al'adar garin ku zai bi. Kuma kin ga shi auren ba yauwa, shi kuma auren sunna annabi ce, ba al'adar mutanen Kano ba, ba al'adar mutanen Bauchi ba, ba kuma na 'yan Maiduguri ba.
Ba zai bi al'adan garin.
Wannan shine an ce a yi gara, an ce a yi lefe, an ce a yi waye, kuma duk wannan ƙirƙira ce muka ƙirƙiro wa kanmu.
Sabida kyautatawa ne tsakanin miji da mata kenan.
Wannan kyautata kai da matarka za ka iya mata a gidanta ma in ka je za ka iya mata wannan kyautatawa.
Yanzu in ba a miki kayan aure ba har akan fasa aure.
To kin ga babu hujja.
Kayan irin lefe da ake yi ɗin nan, mu a wajejen mu muna ce kayan aure, amma a nan garin Kano ana cewa lefe.
Ana cewa lefe.
In ba wannan lefen akan iya fasa aure.
Sosai ma. To kin ga duk wani abu ne muka zama mun ƙirƙire shi, ya zama ƙirƙirarrun abubuwa. An zo da addini sababbin abubuwa an cusa shi.
Yanzu misali na yi karatu.
Kaga lokaci yana hararan mu.
Ya yi kayi stop ne? Yanzu wannan maganan dai kina kira ne ga al'umma kamar ɓangaren iyaye da ɓangaren iyaye biyu duka, da na mata da na maza. To Allah ya ba da lada, Allah ya sa abin da aka faɗa ya amfane mu, ya amfani al'ummar musulmi.
Allahumma amin. Amin, na gode.
Malama Ummi, mun gode, Allah ya saka da alheri.
To, ni ma Malama Rabi na gode, Allah saka.
Sai in Allah mai kowa mai kyau ya kai mu wani mako za mu gayyace ki akan tarbiyyan da ta yi ma yaranta da yadda ta koyar musu da zumunci, saboda na ga kamar zumunci shi ma ya samo asali ne daga wurin mahaifinta.
Na'am.
To mun gode, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan mako, sai in Allah mai kowa mai komai ya kai mu wani mako insha Allah.
AB Ahmed TV.